Ita ce dabbar da take yin tsawon kwana 15 bata ci abinci ko bata sha ruwa ba. Ita ce dabbar da take iya share aƙalla sati guda tana gudu bata tsaya ba. Ita ce dabbar da take iya cin kowace irin bishiya, komai ɗacinta, komai barcinta, komai zafinta. Ita ce dabbar da in ta riƙa ma take aman wuta daga bakinta. Kai, ita ce fa raƙumi da ake cewa jami'ar magani. Don haka muke ƙara kiransa da cewa raƙumi jami'ar magani. Na gaya muku a cikinsa akwai protein, akwai amino acid, akwai minerals, akwai vitamin. Kamar yadda wannan cibiyar nan ta Journal of Camel Practice and Research wacce ta fitar a June 2005 ƙarƙashin jagorancin Rabiha Sebose, wacce take a City of Durham a can ƙasar Ingila, United Kingdom. Wannan cibiya ta fitar da cewa a cikin raƙumi akwai vitamin da yawa, bioactive compound. Kai, malaman tajriba suka ce a cikin raƙumi akwai maganin AIDS, ciwon ƙanjamau. Malaman tajriba suka ce menene ciwon ƙanjamau? Suka ce ciwo ne da yake karya garkuwar jiki. To a cikin naman raƙumi, fitsarin raƙumi akwai sinadarin da yake ƙara ƙarfafa garkuwar jiki, immune system. Yan uwa musulmi ya sani cewa ma anzalallahu da illa anzalallahu shifa'a, babu wani ciwo da face da Allah ya saukar da maganinsa. Lalle Allah ya yi gaskiya da yake cewa afala yanzuruna ilal ibli kaifa kulikat, shin ba ku ga yadda muka halicci raƙumi ba ne? Lalle akwai wasu abubuwan ban mamaki ga wannan aya. Yan uwa, muna haɗa magunguna na ban mamaki da sassa na raƙumi, kamar yadda malaman tajriba suka faɗa, raƙumi jami'ar magani ce. Malaman suka ce fa kar ku manta, in ji waɗannan ko in ce wannan cibiya ta institute ta bincike ta ƙasar United Kingdom ta ce a cikin raƙumi akwai cardioprotective compound, akwai abin da ya danganci amino acid, na faɗa muku a can baya, akwai abin da ya danganci riboflavin, akwai abin da ya danganci magani na bone formation, akwai abin da ya danganci diabetes cure type 1 da type 2, duk a cikin naman raƙumi, fitsarinsa, gashinsa da hauransu, gastrointestinal, liver, tuberculosis, asthma, anemia, gashi na abubuwa da yawa, edema, antimicrobial ne cin naman raƙumi, fitsarinsa, nonansa, yan uwa, duk a cikin raƙumi. Lalle za ka iya cewa raƙumi jami'ar magani ne. Na matar da ba ta haihuwa, wani babban malami masani ike cewa a cikin raƙumi ana amfani da ainihin namansa na abin da ya danganci ɓangaren hantarsa kenan fa, hantarsa nake so in ce muku, wajen maganin haihuwa. Yana magance kowanne irin sihiri da aka yi shi, kowanne irin matsala kuma ta infection, kowanne irin matsala ta matsalar mahaifa, ƙari na mahaifa da hauransu, ma'ana fibroid kenan. Na namijin da bashi da kuzari, matsalar shafar jinnu, jinnul ashik, jinniyatul ashika, ga kashin raƙumi nan, neme shi ka daddaka shi ka haɗa da ganyen magarya ka turara al'aurarka, ka ga abin mamaki. Mata masu ƙarancin sha'awa wa'anda za ce su kwata-kwata ba ma sa son a al'amarin da a yi ma da ka'ai duk ɗaya ne, ku nemi nonon raƙumi yan uwa, ku nemi nonon raƙumi ku haɗa da zuma ku ga abin mamaki. Maza da suke rauni, 1 minute man, 2 minute man, mai saurin gaggawar kawowa, kankancewa al'aura, nemi nonon raƙumi ɗan uwa, nemi nonon raƙumi ka ga abin mamaki. Haɗa shi da namijin goro, namijin goro da bitter kola nut, ka haɗa ka gani, ka daka shi ya zama gari ka sha, na ka sha yau, ka sha gobe, ka sha jibi, kwana 3 ka gani ka ga abin mamaki. Mun ba ku saboda Allah. Malaman tajriba suka ce ina mai fama da sickle cell, abin da suke cewa me anemia, ma'ana ciwon sikila, ga fitsarin raƙumi nan in an sha ana warkewa mujarrabin, ku gwada ku gani. Duka waɗancan sinadarai da muka faɗo muku a sama, ‘yan uwa, malaman tajriba sun tabbatar da akwai su a cikin raƙumi da ma wasu. Akwai irin su alanine, akwai su arginine, akwai su chemical ɗin nan da yake cikin raƙumi, su asparagine, ga su nan fa, irin su aspartic acid duk a cikin naman raƙumi da nononsa, cysteine acid, glutamine acid. ‘Yan uwa, a cikin raƙumi akwai magance ciwon ƙanjamau ko ya kai shekara nawa. Tajriba ta tabbatar da wannan, domin ciwon ƙanjamau siyasa ce ta duniya, amma akwai maganinsa, in ji Annabi Muhammadu. Ma anzalallahu da illa anzalallahu shifa'a. Ku same ni suna Dr. Muhammad daga Fadimatu Herbal Center ko 070 30 94 5511.